Abin takaici ne a ce yau za a zo garin Bahaushe inda yake ɗauke da mutum 200,000 ko abin da ya sama da haka, amma mutum biyu za su zo da bindiga su harba bindiga, sarkin wanzamai ya ruga, liman ya ruga, dagaci ya ruga, sarkin baka ya ruga, sarkin makera ya ruga. Wannan ba ɗabi'ar Bahaushe ba ce. Bahaushe an san shi da jajircewa, an san shi da tsayuwa, an san shi da ba a ce mai kule sai ya ce cas. In dai ka shigo gidan Bahaushe ko ka shigo gurin Bahaushe kana son ka taɓa shi, to sai dai ko a yi ku biyu ko kuma ya kashe ka ko kuma kai ka kashe shi. Ba a san shi da tsoro ba. Wajen kira ga shugabanni da kuma al'ummar Hausa cewar lallai mu tuna irin tarbiyyar da iyayenmu suka yi mana, musamman 'ya'yan da muke cewa 'yan iskan unguwa, lalatattu, 'yan daba da sauran makamantansu. Ya kamata mu sani ba su zama 'yan daba ba sai da muka dabantar da su, ba su zama 'yan iska ba sai da muka iskantar da su. Kuma za mu iya dawo da su cikin turba ta gari ta hanyar daina cewa da su mutanen banza da kuma duba menene ya kai su ga halin da suke ciki. Kuma mu kalli kanmu a unguwanni da lunguna da saƙuna da garuruwa, mu duba mu ga menene ba ma yi na muryar haɗin kai. Da idan katangar gidan Bahaushe ta rankwafa, ba a barinta ta faɗi, taruwa ake a taro ta. Idan ya kasa aurar da iya shi, haɗa ake mai gishiri, mai magi, mai daddawa, mai kauɗa.
Wato akwai taimakekeniya kenan.
A yi taimakekeniya.
Yanzu fa?
Ba a bari ɓarawo ya shiga gidan shi ya mai wulaƙanci ya tafi. To amma yanzu maƙocinka yana ihu, kai kuma kana ƙara jan mayafi, kana ƙara haskawa ka gani ina ne baka sa sakata ba. Wannan ba a ɗabi'ar al'umma Hausa ba ce. Kuma in mun ci gaba da haka, to za mu ga abu mafi munin abin da muke gani yanzu.